Gwamnatin Najeriya ta ƙaryata wannan ƙona motocin sojojinta da aka yi guda biyu, wanda ta ƙaryata hakan bayan kuma ƙuru-ƙuru da ido an ga lokacin da ake ƙona motocin na gwamnatin Najeriya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene makasudin abin da ya sa ita kanta babbar shalkwatar tsaro ta Najeriya ta ƙaryata wannan faruwar lamari na ƙona motocin yaƙin nata da aka yi guda biyu, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika dai gwamnatin ƙasar Najeriya ta ƙaryata irin wannan lamari da ya faru, duba da yanayin yanda suke ganin cewa hakikanin gaskiya ita ƙasa Najeriya tana da tsaro haɗe da dukkanin wani ƙarfin gwiwa wanda zai hana a cutar da ita. A dangane da ganin cewa wai a ce wai 'yan ta'adda wai sun farmake su, wannan zance ma ƙarya ne. Sai dai kuma daga fitar wannan zance zuwa yanzu, hakika mutane da dama sun zagi al'umma waɗanda suke yaɗa ma wannan zance da cewa wannan renin hankali ne kawai, ba wani abu ba. In ba renin hankali ba, menene ma na ƙaryata wannan faruwar lamari bayan ƙiri-ƙiri ya kasance da cewar lalle babu shakka an farmaki su kansu sojojin Najeriya kuma har an ƙwace motocinsu? Sai dai dama tun da daɗewa fa mutane suke zargi haɗe da raɗe-raɗin ganin cewa lalle babu shakka da wuya idan ba ita kanta da kanta gwamnatin ƙasar Najeriya ba ce ta tura wa 'yan ta'adda wannan motoci domin a kai masu makamai, a kuma kai masu mayamaye na yin aiki, wanda kuma dama da fara fasa motocin da suka yi suke cewa a ɗauko waɗansu dukkanin waɗansu abubuwa da suke ciki na amfani, wanda suke kira ga waɗanda suke a wajen. Lallai babu shakka hakan ya nuna da cewa akwai waɗansu abubuwa masu amfani, wanda har wani yake cewa zai ɗebo man fetur ya zuba wa mashin ɗinsa. Lallai babu shakka hakan ya biyo bayan yanayin yadda waɗansu suke zargin cewa dama akwai maƙarƙashiya a tattare da gwamnatin Najeriya da kuma irin ta'addancin da ake haɗawa. Amma a yanzu haka dai shugaban tsaron Najeriya, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, ya fitar da sanarwar cewa dole ne sai an yaƙi 'yan ta'adda kuma an ragargaje su. Yanzu za su ɗauko bakin ilahirin kayansu da su kansu su dawo cikin jihohin wajen ganin cewa sun ragargaji duk 'yan ta'addan da suke jihohin, wajen ganin cewa an kauda dukkanin waɗansu ɓata gari, ma'ana dai jihar Sokoto da kuma Zamfara da ita kanta jihar ta Katsina da sauran jihohi waɗanda suka tattara 'yan ta'addan a ciki. Lalle babu shakka dole sai an yi rangadi a wajen domin kawo ƙarshen dukkanin abubuwan da suke faruwa. Lalle babu shakka dai a yanzu haka ƙasar Najeriya ta shiga ruɗani, duba da yadda 'yan ta'addan suke cin karensu babu babbaka a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai masu sauraron mu na yau da kullum, muna so da ku ci gaba da taya mu da addu'a Allah Ubangiji ya fitar da mu daga irin wannan kangi da muke ciki. Laifin shugabanni ne ko kuma laifin 'yan ta'adda? Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.